بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم، وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ungwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Litinin 10 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 10 ga watan uku 2025. Yau insha Allah ganin a jiya mun kawo ƙarshen Suratul Nazi'at. Insha Allah yau za mu tashi farkon Abasa insha Allah. Kahin nan akwai tambayoyi. Wata na tambayar cewa jini kan ɗigo mata da rana, to ba da yawa ba ne ba, ta ci gaba da azumi tsawon kwana 5, sai suka je likita aka auna aka ce ai ciki ne zube. Tana tambaya yaya wannan azumi da ta yi a wannan kwana 5.
To da farko, kamar da musha ba da wannan fatawa cewa akwai wani jini da ke zubowa mata da rana zuwa marece, wanda ko da suna cikin tsarki alhali ba jinin haila ba ne. Bincike da muka yi da ɓangaren likitoci cewa wani jini da kan zubowa mata dalilin yunwa, kuma ba ci gaba yake da zuba ba. To kaga da irin wannan jini wanda yake ba na haila ba, irin wannan hali kenan zubowar shi ba ta ɓata azumi, ba magana wanka kan shi, kurin za a wanke ƙazamta ce. Mataki na gaba na an ce mata ciki ne zubi. To ciki kenan alamar sabon ciki, da ciki da bai kai wata 4 ba, idan mace ta yi bari ƙasa da wata 4 kenan ba bai kai ga cikin halitta ba, ana kishi damul fasad. Wannan jini kurin jini na rashin lahiya, shi ma ba magana wanka na haila ko nifasi, kuma bai hana azumi da sallah. Kina taƙaice azuminki lahiya shi lau, ba magana sake azumi. Sai mai magana layya tara ta sa mutum ne ke iya layyarsa. Ya tabbata sunna ingantatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halitta shar'anta yin layya da sa ko saniya wanda ya kai layya mutum bakwai. Idan kuka yi kuɗi kuka sai sa ku bakwai, ko aka kuɗi a gama aka saya, kowa matsayin layyayi, kowa matsayin layyayi, mutum har mutum bakwai. Kaga wannan akwai kowa ta sauƙi da wanda ka sai wannan ɗan rago, ɗan latsutsu, ɗan laƙubu wanda bai kai ta kare kare bai kai layyau ma baya namun ki ba man kirki ko ne a ce kayanka. Kaga wanda a gama kuɗi a sai sa da kirki, ko zai samu nama lahiyayye, ko ya samu nama kuma lai kai cikakken layya kamar wanda yanka rago ne din ko lai zaman kan take. Amma shi rago guda ba ma gama kuɗi mu sai rago bai layya. Amma in fami guda ce, gida guda ne, a cikin gida wannan iyaye sai duka ya zamanto laye gida ce kuma ta yi rago guda a gida ya sa a yanka, amma ba haɗin gwiwa ba ka kuɗi a gama saya ba. Ma rago guda na iya saya a gida. Bale rigiman da ake samu tsakanin wani lokaci kan tsahi ko mutane a ce mutum layya iya da hali baya yanka ma tsahin shi. Irin wani halin in ya zo, maimakon ka je kan dogon bayani, kai dai ka san kana da halin layya, sai ka ce baba ga rago a yanka, shikenan. Na kuma da kai babar haƙota ka duka ƙaninka duk kuma layya ta yi, shikenan ka ba rigima komi. Sai mai magana yakan sa kaya saman stati, kenan saman salula, ya sa wata tallar kaya alhali ba shi da kayan, kuma ya yi talla, ya yi ciniki, ya sai da wannan kaya ko a zo a saya wajen shi. To abin da dai babu saɓani matsayin talla, kurin tallace kai ana nema ka kawo kayan ka sai da wannan, dama saɓani kan shi ba wani matsala kan shi. Wanda kai wata fatawa fahimta saɓanin juna, masu ganin cewa baka iya talla kaya saman stati wanda baka da shi ka sai da ka mashi kuɗi. Wannan shine akan wannan rigima. Duk da ni na yi nutsuwa da fatawa ta Albani rahimahullah cikin silsilar sahiha nashi, ya kawo wannan matsalolin, ya yi magana kan masu fassara la tabi ma laysa indak, kaka sai da abin da bai wajenka. Kan wannan ruwaya ya ce duk abin da babu shi a wajenka an ka sai da haramu ne, annabi hana. Ya ce akwai wannan mas'ala kamar Imam Khattabi cikin magabata ya yi bayani kan wannan ma'ana wannan hadisi, kuma Albani ya ƙara ruwaya hujja ƙarar ra'ayi. Ya ce wannan magana ta la tabi ma laysa indak, Imam Khattabi ya ce bayla muayyan. Me bayla muayyan? Abu kaza, misali bawa na wanda wani kasan bawa na da tsire nawa ka saya, ko a gidan wajen wane nawa ka saya, inji faraja na wajen wane, ko mota ta wajen wane nawa ka saya, alhali ka mallake ta ba, tana hannun shi, tana iya wani wuri. Wannan shi aka hana abu kaza. Amma bai'ul musuf ala dhimma, yake cewa bai'ul musuf ala dhimma sai da wani abu da aka siffanta ala dhimma. Misali ni yanzu zan ce kana son mota misali L 2000 ko 2020 Honda ko Toyota, kana son iri kaza, model kaza, he in ce na nawa ka saya, mu yi ciniki. Kurin kai kana son Honda kaza, mar kaza, ta shekara kaza, ba mota kaza bace ba. Yace wannan bai'ul mawsuf na ala dhimma, kurin ni na doka zan ka maka wannan mota nawa ka saya. Idan ka yarda akan haka, Albani hatta Imam Khattabi kahin shiga Albani ce wannan babu haramci kan haka. A wannan masu kawo can ruwa a yanzu ba magana oda kaya, sama oda haramci ba komandan kaya, amma su ce malasa inda duk koman ai kayan bai na iya can ma China ko Amurka ko India ko Ingila ko ba ma kayan.
Ina a tsarin su baiwa a yi oda kaya. A gaskiya akwai fatawa ba haka bace ba. Ni na ga hujja ta Albani da Imam Khattabi kan maganar Albani ka hujja karara duk dole ka amince ta. In magana ga da misali yake ce to idan za ku san abin da ake ni bai wa da kana ya ce misali kowa yarda ruwa Bukhari ko Muslim ta inganta babu saɓani malamai bai salaf mai bai salaf. Yace magabata annabi ya zo Madina sallallahu alaihi wasallam ana wani nau'in ciniki da mutanen Sham da mutanen Madina. Mutanen Sham manoma ne, manoma ne suna noman sha'ir, alkama, duka abin nema suna yi da dabino. Sai su yi magana da mutanen Madina da za su kan haka lokacin haka lokacin rani damuna ba ta yi ba, sai a yi magana in damana ta yi in ka yi sha'ir ko kaza za ka sai da mani akan kaza, zan baka riyal kaza ko dirhami kaza, ya su ba su. Sai baɗi ba sai baɗi su zo, in sun zo a noman baɗi da kaka an zo kawo kayan kaka ya kame kayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gyara ya ce ku yi shi ala kainin ma'lum wa wazanin ma'lum ala ajalin ma'lum. Abin da annabi ya gyara musu ya ce ku yi cinikin salaf amma a san ba kuɗin na ba kuɗi ba daga kaza mai magana, a san kilo nawa ne ko tiya nawa ce kuma yoshe baɗi za a kawo ko baɗi har baɗi waccan annabi halitta. Shi ne Albani ke to kaga a nan an yi ciniki ba a ma shibka ba balle a ci abin ya gari kaza, ba a shibka abin ba ma annabi ya halitta aka yi ciniki aka ba da kuɗin kuma a yi koman a baka kuɗin advance ko gaba ɗaya. Ya ce ba a shibka ba ma gaba ɗaya annabi ya halitta aka yi, amma me yi a nan bai wa zuma ne ba ruwan da hatsi kaza dawa kaza kuma ina son dawa sha'ir nake so da biyu nake so akan kaza, annabi ya halitta a yi amma a yi ka'ida a wani lokaci tiya nawa zakka nawa. Ya ce idan annabi ya halitta irin cinikin baka cewa dan babu kaya babu sai ba sai da shi inda bai alzimma ne almasuf. Wancan ruwa latin malasa inda ka ta tana magana kan bai'ul muayyan ba masuf ba na ka siffanta. Akan haka yan wa taƙaice oda kaya ko a stati ko a baki, ina son kaya mar kaza, ina son shin kaya Thailand, ina son Toyota lamba kaza, ina son kaza, mu magana da kai zan kama ita lokaci kaza, ba wani harmunci kan wannan ruwayoyi, zan kama kana iya ban kuɗi hannu kamar da mutanen Madina suke ba mutanen Sham kuɗi hannu ka bani ko ka ban avance kashe kayan kuɗin su zo ko he ta zo gaba ɗaya. Don aka yi in dai akan wannan ne ciniki halitta kan wannan fatawa Allahu a'lam. Alwani ke magana waccan bai salaf annabi halitta har ayi shekara biyu baɗi waccan ma da annabi halitta ba, amma shi baɗi ma yadda mana ta waccan ma da annabi halitta amma san ka'ida. Yace nan menene amfanin bai salaf? Akwai amfanin kowa. Zai misali da kaka kowa an tsammanin misali hatsi da kaka hatsi ta kai jika jika ni ya ce to yanzu za mu ciniki amma ɗari ɗari ko ɗari da mu samu san shi ne fa'ida kenan ni dan samu arha ne ba kuɗin kuɗi ma da kuɗi da wuri, shi kuma zai amfani da wannan kuɗi nawa ya sai taki samu kayan noma da kaza kaza lokaci shi ma kenan ya samu amfani. Kowa akwai intaran kowa kan abu, kowa yana intare yana amfani. Shi mai kuɗi ya samu rigi, kai kuma ka samu abin noma da taki da sauransu. Gaskiya magana akan haka in dai a yi talla a san stati ne nau'in kaya kaza mara kaza iri kaza kana so no ka saya mu yi ciniki ba ruwanka kuɗin kama in kona zai mai da kuɗin kama wannan kayan akan haka gaskiya halitta wallahu a'lam. Sai mai magana ya zo masallaci ya makara ƙarfe nawa ko sha nawa ya makara sha ƙarfe tara fa har 11 ya dogon barci ya dogon barci 11 rana. To a taƙaice dai in ma yaushe ka tashi duk wanda ya makara ya tabbatar a masallaci an ƙare jami'i. Daman haɗuwa a masallaci dalilin jami'in ne, ka zo an ƙare ka tabbatar babu jami'i kana dama kai sallah a gida. Ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam Albani ka ruwa cikin Tamamul Minna manzon annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga unguwa an ƙare sallah gida ya koma sallah da iyalan shi, ya zama lajin sallah ba an ƙare gida ta yi ya sallah da iyalan shi. Kenan mutuƙa an ƙare sallah tabbas sha da ba kowa ka sallah gidanka kawai ba wani magana zuwa masallaci. Wallahi wala ci gaba Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. سورة عبس سورة mai bayani. Ya tabbata wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana tattaunawa da manya-manyan Qurayshawa irin su Utuba, irin su Abuja da manya-manyan, duk da ba sharɗi ba kayyade sunayensu, cewa iya tattaunawa da waɗannan manya-manyan Qurayshawa, iya fatar su musulunta, iya tattauna da su da jan hankalinsu akan su imani, kuma ganin an san muhimmancin idan jagorori in suka musulunta za a samu zawa sauran jama'a 'yan bayansu. Ana cikin wannan hali sai ga Abdullahi bin Ummu Maktum, shine a makin ana wani bawan Allah ne makaho cikin musulmi, shi ba gani bai ya zo iya kira ya Muhammad almini mimma alamaka, ya Muhammad, ya Rasulullah, ka sanar da abin da Allah sanar, ka sanar da ni abin da Allah sanar da kai. Iya ne annabi ya kara mai ilimi. Annabi iya so wa'annan mutane masu girman kai da sauran suna ga wannan kamar annabi in je kiran wannan makaho kamar za su watsi, ba za su rara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ci gaba da shuraren wa'annan manya-manyan Qurayshawa, yake amsa kiran wannan makaho. Wannan shine darasin da yau kan a wannan wuri, shine ta abasa wa tawalla. Shi ce wannan aya tana tabbata ko wannan sura cewa Qur'ani ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, daga Allah kullun yake. Kaga nan akwai maganar zargi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne yayi kuma Allah ne ya zargin abin akan abin da yayi. Inda shi zai bai tsara wani abu, abin da za a zarge shi. Allah ya ce abasa wa tawalla, ya gama huska ya ba da baya. Ya gama huska shine abasa wa tawalla, ya ba da baya. An ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo mishi. Malam makaho ya zo, kuma shi annabi iya tunkara wa'incan ganin kwaɗansu musulunta. Wannan abin ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama huska kamar zai bata mai da'awa, zai bata da'awar da ake ta tafshi, kamar za ta kamar abu zai fada ta kusa na zo magana. Shi a wannan annabi ya gama huska ya kauda mai kai, bai amsa kiran shi ba. Dalilin wannan kira na wannan makaho mai imani. Tun shi ne Allah ya baya na an ce kaga akwai tausayawa, hatta duk da akwai zargi amma akwai tausayawa ga annabi sallama. Bai ce ba abasta wa tawallaita ba, ka gama huska ka ba da baya. A haka nu usulubi ya Qur'ani, abasa wa tawalla, ya kawo da ya bata rai ya ba da baya, kan ba da shi ake ba. Lahi Allah da shi ake magana, amma ka shi magana kamar kitabul ghaib ne, kamar da bai nan ne. Abasa wa tawalla, ya gama huska ya ba da baya. An ja dan wani makaho ya zo mishi, bai ce an ja aka al'ama dan makaho ya zo maka. To amma akwai sassauta magana da tafsawa ga magana gare shi. Eh, ya gama huska ya ba da baya, an ja al'ama dan makaho ya zo. To yanzu ake sa shi hanya. Da'awa ba ruwanta da talaka da mai kuɗi mai ƙaramin ƙari, babu. Da'awa abu guda ne kuran. Kowa an yi tarjihin da'awa zuwa ga bayan Allah gaba ɗaya, mai rabo ya gane, mara rabo bai gane kuran. Shi ne darasin ana ka fuskantar da'awa ka zuwa ga kowa, shi ne magana. Sai Allah ke cewa wa ma yudrika la'allahu yazakka aw zakaru fa tanfa'ahu dhikra. Annabi ce Allah ce wa ga maka mana baka san marta shi wannan ba wani makawan da ya zo zai tsarkaka irin masu amfani da wa'azin ne, aw zakaru fa tanfa'ahu, amma gargaɗi kuma amfani wa'azin ya amfane shi. Amma man sagana, amma wa'annan wanda ba sa buƙata shine, amma wanda ya kawo wanda yake ya wadatu da wa'azin ba mai wa'aztuwa ba, fa anta lahu tasadda, shine kake tankara. Kaga amma ka da ko tsarki, eh, wanda ya wadatu ba ruwan shi da addinin naka ko da wa'azin naka, fa anta lahu tasadda, shine kake tunkara. Ka bar wancan makawo. Allah ya ce wa ma alayka Allah ya zaka, me zai dame ka idan ma bai imani ba? Ina ruwanka su zan su imani ba, duk kuɗin su da matsayin su, ina ruwanka su? Me zai shahe ka idan musu imani ba? Magana kenan, ba ruwanka da su dan girman su dan wane na a'a, ba abin da shahe ka, na ka isarwa shi kurum, idan kaka damu da girman su. Amma alayka Allah ya zakka.
Allah ya ce wa amma man ja'aka yas'a.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Allah ya ce wa amma man ja'aka yas'a, amma wanda ya zo maka da gaugawa, wa huwa yakhsha, ɗin nan shaida ce ga wancan makaho. Shi wannan makaho ce wa huwa yakhsha, iya mai jin tsoron Allah, fa anta anhu talaha, shine zaka kawo da kai gabar shi. Allah ke magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ke magana ce ta Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo maka iya gaugawa kuma huwa yakhsha, iya mai tsoron Allah, fa anta anhu talaha, shine zaka kauda kai ka sha bai lahiya. Wannan karantarwa ce, darasi ne aka bashi na daidaita da'awa, tawjih da'awa zuwa ga kowa. Ka hita wani zuwa wani, ba ruwan Allah da girmanka da matsayinka idan baka da imani. Wannan makahon da aka rena shi Allah ba wannan kima, aka saukar da sura mai wannan sunan shi, aka saukar da sura mai wannan zargi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makahon. Eh, hikimar Allah kenan akan cewa da'awa ba ruwan Allah da matsayinka, mataka ba imani ba ne ba. Wannan ba wani Allah mai shaida da imani, wa huwa yakhsha. Yace kalla.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Na'am, kalla na ku tsawatarwa game da waccan mu'amala kashe akan tawasa bai dace ba. Kalla na maganar barin wancan a tunkari wa'annan. Innaha tadhkira, wannan sura ko wannan ayoyi Allah ya sauka mana su dan galgadi ne, galgadi ne ka ƙara a gaba kan wani ma yayi dan wani a barwa ne. Tazkira galgadi ne. Dan haka faman sha'a zakara, wanda ya so ka mai wa'azi ka tunatar da shi. Fi suhfi mukarrama, cikin wannan littattafai wanda suke abin karramawa, marfu'atin mutahhara, nan ma'ana takardun Qur'ani, karatun alqur'ani, dan san Qur'ani a rubuce ke a wani wuraren ana magana kan ishara kan Qur'ani. Marfu'atin mutahhara, wanda suke daraja madaukake daraja kuma masu tsarki, bi aidi safara, a hannun na mala'iku ba safara, kaman ba su kai da kawowa tsakanin Allah da bayin shi, masu zawa saƙon Allah da wazi da magana daga wajen Allah. Shi kiramin bi aidi safara kiramin barara, wanda suke masu karamci kuma su da'a ga Allah. Nan shine malamai masu kawo hujjar cewa da ake magana la masu ilal mutahharun, wannan su mutahharun, wannan su mala'ikun kenan, da tawai ko Qur'ani ba mai shawo shi su mutahharun kenan, mala'iku su wannan cewa tsarki ake tsarki na mala'iku ake magana ba tsarki na arwalla ba. Nam sha magana ƙarƙashin wannan aya, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassu illa mutahharun. Wannan Qur'ani gaba ɗaya littafi ne mai tsarki mai karamci, fi kitabin makanun, cikin littafi tsararre, ma'ana lor mahfuz. Ya ce la yamassu illa ba mai shaho wannan littafi ko wannan takardun sai al-mutahharun. Na shi ke wannan ke sunan mala'ikun wa'annan ake magana. Waccan aya ake malamai bayan tattauna waccan aya, wasu malamai kan kawo waccan aya akan hujjar ba a taɓa Qur'ani he da arwalla. Shi ne kan malamai kamar su Imam Shaukani, su Ibn Hazm, nan babayan su Albani, da dai malamai masu taƙiyar magana suka ce gaskiyar magana ta wannan aya irin su Imam San'ani, babu wata hujja da za a kawa da waccan aya akan a ce ba a taɓa Qur'ani he da arwalla. Babu hujja ƙarara akan shi. Duk abin da za a kawo maka ruwaya, imma ba ta imma ruwaya mai rauni ko tawili kan wata mas'ala. Ce ruwaya ƙarara wadda ta inganta ɓangaren ruwaya, la masu Qur'ani la tahir, ba mai ta Qur'ani la tahir. To wannan da aka ce la tahir shine magana ce akai arwalla, ce akai daga wankan janaba, ce akai mara haila, ce akai tahir kurin. Bayan cewa nasi na shari'a dan da Allah ya ce innamal mushrikun najas, mushrikai su ne najasa ko haka Allah ya ce najasa ke mushrikai. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kisarsa da Abu Hurairah ruwa ta inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya tahiya cikin garin Madina, ya gamu da Abu Huraira. Suna cikin tahiya, Annabi da yawa ya ga babu Abu Huraira ya bace. Ya sake kwatsewa. Ce Abu Huraira, ɗazu ya aka yi muna tare, ba shawara ko ne ka sallah ka tahiya ka. Ya ce ya Rasulullah, abinda saka gana haka muna tare da ku ɗazu, ina da janaba ne, ina kyamar in tsaya tare da ku da janaba. Annabi ce subhanallah, inna mu'min la yanjus. Abu Huraira, mu'mini bai zama najasa. Sai kaga aka wannan ruwaya ke mumuni a zaman kashi tahiri ne, mushriki ne najasa. A taƙaice da su ce duk abin za a kawo akan waccan aya, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu mutahharun, ya ce ba ta wanda za ku ce wani ana ne bai da arwala ta Qur'ani, illa qur'an abin da yayi ayi arwala. Bukata ta kawo daga Qur'ani ka kama ba ta kai lahi, amma tawjin da yayi kai arwala ka doka shi yayi, amma a ce laihi na kawo can aya ce ba wurin ta ba ne ba, ba ta doka wannan magana. Amma wanda yake da magana kuma yanzu na mai janaba, mai haila, wannan su ne ganin matsayinsu daban da maganar shi a rola. Gaskiya magana wajen jamhur su ma ba su taɓa ƙur'ani illa magana karantawa aka wannan akwai ruwa ta cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari babu kawai mas'alar hatta in karantawa ce aka mai haila tana dama ta karanta abin da ke kanta, doka ne ba ta yi. Allahu alam. Shi ne Allah shi da wannan ƙur'anin fi sufin mukarrama, cikin tattawai masu karamci, marfu'atin mutahara, masu madaukakan daraja, masu tsarki a wajen Allah, bi aidi safara, wasu suke hannun mala'iku masu kai da kawo tsakanin Allah da bayin shi, kiramin barana, mala'ikun masu karamci ne kuma masu da'a ne ga Allah subhanahu wataala. Dan da ta
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Na'am. Qutila al-insanu ma akfara. A ce wani ayoyi da mun lura su, idan ka lura wani ayoyi suna kare bakalar ɗan adam, ma'ana gwada isa da yanke kima, ji da kai da ɗan adam ke yi. Allah ya tabbatar da hukunta qutilal insan, duk ana magana kawuri, an tsine ma jinsi na mutum mara imani, tsinanne ne mara imani. Allah ce ma aka fara na ima cewa jinsi na mutum wahi mutum kawurci. Allah ce innal insana akthara shay'in jadala. Allah ce mutum, jinsin mutum ya komai ta Allah tsawon bala'in jayayya, gardama gardama, a ce nan ya ce nan, a ce nan ce nan, ya ko bala'in gardama ɗan adam. Ko ku cewa ma aka fara ɗan adam jinsi na mutum, me kai ka yin kawurci, me gare ka, me yasa ka kawurce mu Allah? Don tafsiri masu kyau ne. Me ya ɗauke ka ka kafirce mu Allah jinsi ɗan adam? Allah yake mai doshi baya ya san matsayin shi. Ce kai dai da kake ji da kai haka ke ma Allah wani tsagerancin, min ayin shay'in khalaqa, kowa ya kai a ga ya tambaye shi, kowa dai daga jin kai da isar ta maka, daga me aka yi ka bawa, daga me aka yi ka? Ya baka amsa. Allah ya ba da amsa, min nutfatin khalaqahu faqaddara. In wa kake ji daga digon mani ne, daga digon mani ne. Wannan Hassan al-Basri ke cewa kaifa yatakabbar man aka ce man kharaja min sabil ma aka babban maratayn, ba nan da ke man kharaja maratayn, ya ce ta yaya zai ga girman kai wanda ya huto daga motsara so biyu? Me kai daga motsari so biyu? Kai ne da daga motsara so kauto so biyu, ta hudo daga can daga can, shiga da huta daga motsara kowai kake ciki. Haka Hassan al-Basri ce ke mi wannan matsayin, me abin girman kai, kai daga ga matsayinka? Shine cikin bayan maradai amir cikin wani umara dan wani amiri iya tahiya a gari ana tamaka da yan hada ana bin shi, in zo ci ya tashi ci ana girma shi, sai su kan wani irin bayan Allah masu tsaron sun san na sa gaba da ya zo ya ku aka da shi, sai ya suko shi ta kana tawaye ne ga shugaba ko me ya saka ka ba ta ba na tawaye ba san da wani san kowa ba na zo ce na san kama ce kai ne asalin kamani ne Kuma wata ran gawa ta kana tsami, waye kai? Kai ne mutum. Na san ka tsare ce da kyau, na san ka. Sai jikin shi mutu. Waye kai? Ta maka mutum ne kamar kai. Eh, ya ce ciki cikin kashi, yanzu ma cikin da kashi, yanzu ma cikin kashi. Daga mutum ya ta maka iya sa iya hawa ciki da kashi. Shi Allah ta Allah ga mutum, ka san mutum wallahi bai baka wala. In ka san mutum bai baka wala, ko shi ne, kurin shi bai san kashi ba ne ba. Ga mutum ya girman kai yawa, wallahi bai san kanshi ba. Kai ne dai ciki da kashi da wutsari. Kuma na kashin ba a carin shugaba ne, shugaban kasa ne, firamata wane ne, minista in wane ne, a ci ai ga miwa minista ko shugaban kasa kashi. Ba akwai ministan kashi, ya shugaban kasa kashi ko wutsari, dole ya je Hausa langa. Kuma mutane ce dole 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 ya kara wata kili hoto tushen hutu. Wata ma an shirin su an shirin randebu ciki ya motsa uwa ya ce a daga zai je ya burge mu mai a burge mu mar ba ne ba ku mutum rigima ce da ba wani burge mu Allah ji da kai ta maka iya haka iya haka ana haka ana ga wannan shirme ne. Ciki cike da kashi da wutsari. Yanzu ka dan bugu kadan aka sai ka bugu sai ka ga faɗi bugu kadan aka ga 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 ran mutum banza ne wallahi ko amma ya ce mutum shi sanin kai shi sa yake girman kai. Shi hasar basar ta bai gaba bai dace ba ga dan adam girman kai, bai abin girman kai, baka abin girman gaskiya, baka abin girman kai. Yace min Aisha ina khalaqa, daga me aka halice ka? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga dugon manin wannan Allah aka halice shi, kuma Allah ya kaddara yanda yake so shi, dogo, gajere, baki, wari, talaka, mai kuɗi, haka Allah ya so kaddara shi. Bakin kwanaki zai kaddara mai bakin zaman da zai Allah huɗu shi. Sun masabi da sara bayan an kare kuma Allah ya ba da dama ya hutu daga jikin ma'ahiyar shi. Nidda na kuma masu kawo akan magana cewa ina da yan sabila mashaka ma kafura, wani gaskiya magana hadisi da sun Ibn Abbas ya zama zahirin saki maganar kurin hutawa daga cikin ma'ai wata ni'ima ce Allah yayi, kowa ya san wanda ya san tsarin aihuwa fito dan Adam yanda Allah ya tattali wannan hanya, yawan suka san karatu abin karkata maka bincike wasu suka san abin wanda za su baka labarin hikima da Allah tsara wajen hutawa ɗan daga cikin ma'aihiyar shi. Ba ƙaramin hikima ba ce gaskiya ƙwarai. Wannan iya daga cikin ni'ima ta Allah da ya ba shi damar hutawa daga cikin ma'aikiyar shi bayan an kammala halittar shi. Ya ce sun ma'amata hufa a kabara kakan da ko? Allah ya ce bayan an cika halitta ya zo duniya, shi kin Adam ne dole ba ɗaya nashi wa ba ɗaya nashi wani uwashi wani baban shi, duka dole tsarin Allah ne. Shi ya huɗu da shi daga cikin ma'aikiyar shi, yanzu an kai an kawo sun ma'amatahu fa a kabara, Allah ya kashe ka, Allah ya amshi ran shi, kuma sutura ce ma aka binne ka cikin kabari. Ya ce kuma sun ma'iza sha an shara, kuma Allah lokacin da ya so zai tado ka bayan mutuwa. Babu ɗaya naka kwani babu kwani babanka ɗaya babu. Duk wani aikin Allah ne shi ya yi ya tsara a yanda yake so ya huddo ka, kuma lokacin mutuwa ya kashe ka ya sa aka binne, kuma lokacin da ya so zai tada kowa daga cikin kabari don yin hisabi. Duk wani aikin Allah ne. Da haka Allah ce kalla lamma ya kaddama amara. Allah ya zaki ya tsawatar kan wani halin girman kai da kawurcin Adam. Lamma ya kaddama amara, wani Adam duk da wani matsayin shi wa, amma bai yin abin da aka ce. Lamma ya kaddama amara, a me wannan matsayin wa shi ne za a ce ya ce bai ya girman kai. A ce ga da kamata, ce a ga da kamata, shi zai gama Allah abin da kamata abin da yi. Na akwai butulci, ko akwai butulci. Lamma ga da ta bai bin abin da aka mai umarni. Yanzu bayan Allah ya ga mana wannan matsayin ko zawwa harko zawwa hutawa, kuma Allah yanzu yake jan hankalinka da ya ga maka ƙara san dai abin har yanzu dai baka da naka. Yanzu ba na rayuwa mai Allah ce falin insan.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Na'am. Na'am, na'am. Yawa duk wannan wallahi mai hankali ba da hankali, ka san ya san girman Allah, ka san kuma butulcin ɗan adam. Allah ya ce falyanzuru lil insanu ila ta'ami, mutum ya tsaya kuran ya diba abin da yake ci. Wata ruwaya na sallallahu ke cewa rubul adama masalan fi ta'amihi to walau amalahu wa mazahu tafanzur ila masir. Yace ka diba Allah buga ma abincinka ko aya ga abincinka. Annabi ce wa in qazahu malahu, annabi ce koda an sa mai kayan aron, qazahu kayan kamshi, aron ma kayan kamshi na kayan yaji, an sa mai gishiri, abinci iya kamshi iya tashi, ko an sa mai aron abu iya kamshi abin sha'awa abincin ko. Sai Allah annabi ce to ƙarshe wannan duk kamshin shi da daɗin shi da wane ne me ƙarshen kashi wannan abincin kashi ne tsami yake. Yace wannan ya shaka misali abincin kashi ne tsami yake. Kai mu haka ne matsayin ka wata duk kake tamaka kana kokada wane ne wata rangawa ce mai tsami abincin tsutsa. Haka ne ka lalace kai ma. Duk inda abincin ka duk ɗaya ne, idan abincin ka lalace kai ma ka lalace, ka zama abun gudu ma gaba ɗaya. Allah ya ce mutum ya diba irin abincin da yake ci. Anna sababun nan ma asabba. Farko dai Allah ya ce wannan abincin da kuke ci, Allah ya ce mu, wannan magana ta izza da buwaya. Allah ya ce mu muka zubar da wannan ruwa, zubowa ya zubo, aka samu abin shibka. Summa shaqaqna al-arda shaqqa. Kuma Allah ya ce mu ne da kai aka yi ruwa, ka binne, ka take, kwana biyu, sai ƙasa ta fak, sai ka ta tsage. Ka je ka diba ka ga wannan iccen, wannan shibka, ka ga rauninta. Ka imani wannan shibka ba ta isa tsaga ƙasa ba in ba don kima Allah ba. An so in ka so ka jarraba da hannunka ce ka danna ka gani in kai zaka iya. Shibka ce ga ta mai rauni, da lokacin rauninta ne ma iska, shibka kayan ta yi kara ne ma, amma za ka ƙasa ta tsage fak, abin ya tsoro. Hikimar Allah a nan wa ka diba, idan ka san dawa ko wake ko gujiya, duk abin shibkawa, kowanne ya da wurin tsarawa, amma kuɗin zuba kake, wani a ƙasa, wani a gusum, wani a arewa, wani abin tsarawa. Ina ba hikimar Allah ba, kuɗin ya tsoro, ya ƙasa, ya ta ƙasa su, ko ya ta ƙasa, ko ya ta ƙasa, ko ya ta gusum, ya ta haka. Go, amma kowanne da mai kallon ƙasa, da mai kallon gusum, ko arewa ko yamma ƙasa, duka za su yi haka. Duka. Wannan abin zai tsoro, zai huto ya kalli sama, kuma ya tunkari ƙasa, ƙasa kuma ta ce ga ƙofa, huta. Duk wannan aikin Allah ne. A ce su man shaƙa nan shaka, mu ne Allah ce, su man shaƙa nan da shaka, mu muka tsaga tsagawa. Allah, duk wani Allah kan shi. Ya ce muka tsaga ƙasa tsagawa, fa ambatana fiya habban wa inaban wa qadaban wa zaituna wa nakhala. Allah ce muka tsuro daga cikin wannan ƙasa habban, duk ta fata alimantar, duka wani hatsi, dawa, shinkawa, duka nan abinci na fata alimantar, abin na abinci, tsaba, dawa, gujiya, alkama, duka dai ba da gujiya ba ta cikin habba. Kenan muka tsoro da tsiro na ɗiyan abinci, habban za mu ci tsaba, kuma wa inaban, haka su wancan ɓangaren na inabi, kayan marmari, wa ƙadaban, da dukkan nau'in shibka na abincin dabbobi, wa dukkan shibka tsanwa, duk wani tsanwa daga wannan ruwa Allah ya tsoro, zaga ƙasa, ƙasa ta tsage wannan abin ya tsoro, ce wa zaitunan wa nakhala, da su zaitun kin ne, olive kenan, da nakhalan da dabino, duka wannan Allah shi zaitun inabi ko? Rezan ne inabi, rezan shine inabi, shi zaitun shine olive, olive ne zaitun. Kenan duk wannan tsiro dai Allah ce mu muka tsiro da su da zaitun kin da inabin da dabina, wa hada'iqa ghulba, da ma sauran garake wanda suke cike da manyan itace ma, dabinan ne, duk nau'i ta gaba ɗaya, duk dai daga wannan ruwan Allah tsaga, aka yi ruwan aka zuba, kuma ƙasa ta tsage suka hutu. Ya ce wa fakihatan wa abba, da duk nau'in kayan marmari, fakiha kayan firwi, kayan marmari, ko da mamci Hausa kayan marmari, wa abba da abincin dabbobi, shine abba, kamar da tafsir Ibn Abbas.
Ci gaba. Wannan duk wani abin da Allah ya jero da ya muku, abincin, tsirar da hutar, zubar da ruwan, tsirarwa gaba ɗaya, Allah ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Duk wani abin da Allah ya ce yayi ne mata'an lakum, dan jin daɗin ku, ku ci ku more, dan aje dole ni'ima ce da Allah gare ku, ku ci ku more, ku ji daɗi da ku da dabbobinku. Duk abin da aka jero abincin mutum ne da dabba, zama dabba ta ci ta yi mai, ka yanka ka ci. Akwai ranar bincike. Ya Allah ce.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Na'am. Fa'iza ja'at as-sakha. Yanzu wannan mun ji wannan ni'imomi duka mun ji gaba ɗaya. Akwai rana wadda ta binciken bayi akan wanda ya gode da wanda bai gode ba kenan. Allah ce idan tsawa guda ta kiyama ta zo, a wannan rana yau mai firru mar'u min akhi, ranar da mutum zai gudu ya tsere ma ɗan uwan shi, wa ummihi wa abi, mutum zai gudu ya tsere ma uwan shi, ya tsere ma uban shi, wa sahibatihi wa bani, ya tsere ya gudu ya bar matar shi, haka da ɗiyan shi na cikin shi. Duk abin daga wa'annan abin da aka jero maka su ne ɗan adam a rayuwar duniya din ya kai ya kawo duk hidimar da yake iya hidima don wa'annan ne mai kusa da shi. Amma aka ce ma wata rana za ta zo mutum ya gudu ya tsere ya bar su, kasan tashin hankalin ba ƙarami ba ne. Ibn Kasir ya karuwa ta Ikrama cewa mutum zai gamu, ɗa zai gamu da uba, ya baba, uba zai ciki ɗan shi, ɗana ka taimaka min ɗan wani abu cikin naka. Ce baba gaskiya na san kamu ne, ka kyautan baba, amma wallahi ni ma yau abin da ke tsoro shi nake tsoro, ni ma ta kaina nake, abin da ke gudu shi nake gudu, wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, kai ma kai ta kan kowa ta kan shi. Haka mutum zai tunkari matar shi, mata ta tunkari miji, ita ma ta mai magana ya ce a'a haba wa gida, yau fa ni ma ta kaina nake. Duk wani da kusa zai nema kai ma, a kai ma ta kanka kake ba wani ba. Lalle ya bugi, lalle ya kita maka, lalle kai miji da na ƙwarai, lalle kaza kaza, amma yau ba magana wannan abu. Uba uba na ƙwarai ne, ɗa na ƙwarai ne, duk a duniya yi, amma a gaskiya wannan ranar ta yau ba magana wannan magana. To ko wannan nasin Qur'ani wannan kadai ya ishe mu, aka ce zaka gudu ka tsere ka bar su. Ƴan uwa shi a ce wannan ya karanta da mai hankali kenan, waɗannan mai kusa da kai wata rana za ta zo ka gudu ba ka son ganin sa ma gaba ɗaya. To ina ga wanda waɗannan za su sa shi iya kallon gaskiya, iya kallon mata bida'a ce ko shirka, abin da bai dace ba a shari'a, ya imani. Amma ka san abokan zama, ƴan uwa, ka san ka bata da dangi, dan ka bata da dangi iya kallo sai a ji a yi bida'a da shi, ya imani bida'a ce bai shakka, saboda ka bata da dangi. Irin masu tura iya wajen malaman tsubbu ko bokaye ko su kawo musu gida, balle mata tana gidan aure ta kawo mata jaraba ta bokaye ta malaman tsubbu. Ki me ki ta kanki, ki tashi tsaye. Namiji ba dan goyo ba ne. Ba dan goyo ba ne namiji. Allah ki ta kanki. A sa ta dole sai ta shirka da Allah. To a taƙaice kan wani kusan shi da kai, ko ɗa ko uba ko ɗan uwa ko aboki, kaka zai raba ka da Allah. Yau aka ce an ɗauki ranka, ba abin zai iya maka. Bakinta su ɗauke ka su kai ka sabbin daga kuran. Ba mai tsaya da kai ko da awa ɗaya, ɗan kara ya maka ma awa ɗaya. Haka nan mutum shirme ne ya damu da mutum da wani ya sa bar hanyar Allah. Tashi nan wace idan bincike na ranka diba wallahi ai balle a yau duk mai son ya gyara alaƙa da Allah tala shi da mutane sun bata da yawa samu shi da mutane da wuya a yau a duniya yau Ka ce kana son alaƙa ka kyakkyawa da Allah, ka ba abin da Allah ke so, samu shiri da mutane, abu ne mai wahala. To don haka ko su shirya da kai, ko ka su shirya da kai, ko su zage ko su yabe ka, yi ƙoƙarin gyaran alaƙa ka da Allah subhanahu wataala. Kurin wallahi, kaka damu da su, kaka damu da su wallahi, shirme ne, shirme ne. Yace ranar da mutum zai gudu, yawma yafirul mar'u min akhihi, daga dan uwan shi, wa ummihi, ya gudu ya bar uwan shi, wa abihi, da uban, wa sahibati, da matan shi, wa bani, da diyan, zai gudu fanta kawai su. Nan ku a duniya babu wanda yake kare su, duk hidimar da yake tasu ce. Ya ji ina ya dawo, duk abin da mallaka, za ga wanda su ne ke ba hidima. Amma an ce zai gudu, Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. A wannan rana kowa ta kan shi, ba wani magana da uba, a kowa ta kan shi. Shi Aisha radiyallahu anha ruwa ta tabbata kan haka. Annabi yake ba da labari, yushar nasu hufatan uratan ghuralan, za a tado mutane gobe kiyama babu kaya, babu sutura da loba, babu takalmi, haka za a huto kowa a kiyama. Aisha ta ce, ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa yanzuru ba'du ila ba'd. Ta ce, ya Rasulullah, subhanallah, za a tashi nan kiyama wuri guda da maza da mata suna kallon juna. Ce Aisha, al'amur ahammu wa ahammu zalika. Ta ce Aisha ce abin yayi ƙarfin mace ta san namiji kusanta, ko mace ta san maza kusan shi. Za mu magana mace da namiji ta daɗi ne. Annabi ce abin ya huce mace ta san namiji ne kusanta, ko namiji san mace a kusan shi. Tashi hankalin kiyama ya huce wannan. An magana mace namiji ta daɗi ne. Babu wannan, babu. Aka muku misali na akwai wani abokinmu mai zo nan ma, cikin abokinmu ne direba ne. Lokacin ana abin rebellion nan arewa. Ya ce sai aka tare su. Bayan sun tare su, sun sa kowa ya kwanta da ciki. Da ranjar suna taka, suna zuwa suna zawa a samu dan kaji ba daɗi. Suna taka su su dawo, suna lallalme. Kowa ya sa da kai ƙasa. Da mazan da matan gaba ɗaya. Can sun ƙare lalme su kaf sun ƙare. Ƙura ta kwanta. Sai wani jiwa ya ce ta kira ta ci wajen mata. Ta wajen mata. Ta ce a nan ina mazan? Wallahi, ta ce a nan ina mazan a nan. Wai sai bayan wuta ta kwanta ne, wai sai mace kusa shi ba. Bayan an kare sun sha kashi, sun sha kashi da an kare can wuta ta kwanta ne. Wace kuma can wajen mata. Ta ce a nan ina mazan? Haba, kana magana maza, ta daɗi ne. To kaga wannan abu na duniya, a duniya ne wa. Amma bai san mana mace a kusan shi. Sai bayan wuta ta kwanta ne, wai sai da mace a kusan shi. Tashi hankalin kiyama. Ana ba da labarin abin Boko Haram a wani lokaci a BBC suka ce wata mace abin ya tare mai haka, ya tare mai haka ya huɗu. Wata mace ce an zo an ka hari, an kashe na kashewa, sun ɓoye a cikin ɗaki da mutane. Sai ɗanta, ya ki kuka. Suka ce, "Za ki bari a kashe mini?" In suka san iya na kashe sai. Ta yi wallahi mata ta shaƙe ɗan, shaƙe shi ta yi. Wallahi da mutu. Tashi hankali. Yau dan duka kowa zai mutu, za su kashe kowa gaba ɗaya. Ta wallahi ta shaƙe ɗan ta yi, sai ta ji bai motsi. Ya ce wata za ta zo mace, ga mace ta sunce ko ta yarda ɗan, ta yarda ɗan ta shiga da gudu. Wani tashi hankalin duniya ne. Haka in wa mutum ya ta kan shi. Wallahi kakka yarda ka ruɗu da wani. Kaza, kaza, kaza wane, saboda abokan zama ne, ƴan uwa ne, waye a ji a da ka a rabu, a rabun. Amma ku raba na ma can ku raba. Daga ɗaukan makara, wallahi ba wani mai gudunmawa. Ko dai abin da ya ake da, musamman Annabi sallallahu alaihi yake cewa, ita balu mawutin salasa, amaluhu wa ahluhu wa maluhu. Faraju anhu isnan wa baqa ma'ahu wahid. Annabi ce duk mutum ya mutu, amma uku suke bin shi. Yace da iyalai, da dukiya, da aikinka. Iyawa kana da wata mota ma pick-up mai kyau ka so iyawa. Da wani bargo ɗan Libi. Da abubuwa za a ɗauka a je daga an je bakin makwanta wannan dama ta mota tun daga bakin ƙofa ta ma ta barka. A saka ciki wannan bargo ɗan Libi dole mai kima dai an doko. Ƴan uwa bakin su roƙi Allah, su barka da Allah, su roƙa maka Allah ne. Daga an ƙare wannan biyu annabi duk sun dawo. Wanzu zama da kai har abada, aikin ka zai zama tare da kai har abada. Haka nan ka yi ƙoƙarin gyaran alaƙa da Allah kurum. Ka huta, mai yabo ya yaba, mai suka ya suka, kai dai kana neman gyaran alaƙa da Allah subhanahu, shine kurmi hankali. Wallahi, shine kurmi hankali a duniya. Amma an ba ka bala kana cikin rudu, wallahi kana cikin rudu. Duk zai damu da mutane. Su kuma shi mutane bisan gaskiya, bisan ban Allah wallahi.
Allah shaida mu. Yace kenan wujuhun yawmaizin musfira.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Na'am, likulli mar'in minhum yawma'idhin sha'an yughni. Kowane mutum daga cikin wani wanda aka jero, da da uba, uba da ɗa, mata da miji, da ɗan uwa da ɗiya, duk wannan Allah ce kowa daga cikinsu sha'anun yughni, abin da ya shahe shi ya ishe shi, harkar shi ta ishe shi akan ta wani. Dan Allah ke ga maka wannan rana mutane kala biyu ne. Sai ka nema ina za ka nema. Ya ce wujuhun yau ma'izin musfira, wasu huskoki a wannan rana za su tashi cikin suna walƙiya, suna annashuwa, masu imani kenan, musfira da hikatun mustabashira, suna dariya, suna masu albushir, jin daɗin sakamakon za su samu. Haka ne daman daga an ba da me zai ce ha umu qur'u kitabiya fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umu qur'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Zuwa kashe ko dama daga an bashi a hannun dama ya san nasa gaba, zai rinka nema ko amsa tankar dangi ko amsa ko karanta ku ga matsayina, nema yake ma a karanta dan abin da yake cikin shi ya ga tsira. Yan wa'anan in kana da ɗiya yan lakwal aka bar bilotan, in wanda yake da muwayan ba an kawo an kawo bilotan a ga wani ba wani mugun ya ce ba hanzu ba raba ba ta ki hanzu ba raba ba wani ne ba ta ba raba ba hanzu ba raba ba ya ɓoye bai so a gani, amma wanda ya so ki a gani to da biya mutum kenan hilin kiyama wasu za su tashi cikin annushuwa, suna dariya, suna da bushara, Allah ce mustabshira. Amma a lokaci guda ya ce wa wujuhun yawma'idhin alaiha gabara, wasu huskokin a ran nan za su ta cikin ƙura, ma'ana cikin damuwa, ta baki kirin huska, ta baki kirin alama ta damuwa, cikin damuwa, tarhaqu qatara, ƙura ta lulluɓe ta, alama za su tashi cikin damuwa, cikin bakin ciki na wunin kiyama. In wani miya a taƙaice kurin kenan duk wani bayan da aka yi tun daga farkon mun ji matsayin Adam ko tun daga bani ka zo zaman ciki, zaman duniya, an ci, an sha, an ci nima, an dawo gashi. To wannan ƙarshen ne ake nema ka gyara. Inda ƙarshen sura take nan ne manuwa ta mai hankali. Ƙarshen sura da karanta da kai dole kai da kawowa ga halin da ƙoƙo kiyama za ta tashi. Kenan mutum ya yi ƙoƙarin bakin ƙoƙarin shi a wani halin zai tashi. Dan ɗayan biyu ne, in ma wancan wanda za a tashi cikin annashuwa, cikin horin ciki da dariya, ko kuwa wanda za su tashi cikin damuwa, baƙin ciki da wulaƙanci. Ɗayan biyu ne muna fata samu cikin layin masu tashi cikin annashuwa. Ya ce ula'ika humul kafaratul fajara. To wannan kala na ƙarshe wanda za su tashi cikin halin baƙin ciki da damuwa ce su ne kafirai, ga kafirci ga farjici. Kan za a samu kafuri ne amma maɓannaci ne, iya mai kisa ne, ɗan luwaɗi, ga kawurcin abu biyu ne nan alamun zargin ga kawurci ga fajirci. Su ne masu tashi cikin damuwa da baƙin ciki wannan da aka ambato. Allah kare mu daga shi. Ci gaba karanta na tsoron.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة علمت نفس ما أحضرت.
Na'am.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
آمين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، واغفر وارحم موتانا، واغفر وارحم موتانا، واغفر وارحم موتانا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.